Masu kallon da saurare, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin sharhin jaridu na karin kumallo, shirin da ke duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka mu kuma tattauna tare da bakin namu. Yau a cikin shirin tare muke da Malam Yusuf Musa Musawa, wanda tare za mu gabatar da shirin. Malam Yusuf, barka da safiya.
To, ina yi ma masu kallon mu da sauraron mu barka da safiyar Juma'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tana ganin labarin za mu fara da shi labari ne da ya riga ya karaɗe gari tun a kusan jiya da kuma yau safiyar Juma'a. Na ga labarin kusan ko ina batun ake yi, wato mataki ko wani ƙudiri da majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauka na rushe masarautun jihar guda huɗu sabbi da aka kafa a ƙarƙashin wata sabuwar doka da gwamnatin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ta yi amfani da shi wajen ƙirƙiro wasu sabbin masarautu guda huɗu a jihar suka zama manyan masarautu guda biyar. A wannan batu na ga ana ta mai da martani akan siyasa, siyasa, siyasa da kuma tasiri da wannan zai yi wurin menene makomar masarautu a Najeriya. Kai Malam Yusuf, ya ka kalli wannan sabuwar mataki da majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauka, wanda kila zai zama kaman an maimaita abin da ya faru a 2019 da majalisar dokokin jihar Kano ta ƙirƙiro wata doka da ta ba da dama a kafa sabbin masarautu a jihar Kano?
To, haƙiƙa wannan labari da jaridu suka ɗauka dangane da sabuwar doka da majalisar jihar Kano ta kawo na soke sabbin masarautu wanda wancan tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta yi. So haƙiƙa wannan abu ne wanda ya zo da mamaki ƙwarai da gaske, duk da dama akwai raɗe-raɗin cewa akwai irin wannan yunƙuri ko ƙuduri da shi sabon gwamna yake yi na canza waɗannan masarautu. So alal haƙiƙa, idan muka duba masarauta ta gargajiya tana ɗaya daga cikin jigo a cikin tafiyar da al'amuran gwamnati ko al'amuran rayuwar jama'a. So abu ne wanda bai kamata a riƙa yi mai riƙon sakainar kashi ba. Misali, kamar yanzu muna mulkin dimokuraɗiyya. So idan ya zamana cewa a kowane lokaci akwai dama da sojoji za su iya tumɓuke gwamnatin dimokuraɗiyya su zo, to ya zama cewa ba dimokuraɗiyyar ake ba ko dimokuraɗiyyar ba ta yi ƙarfi ba. So wannan shine irin wannan abu da yake faruwa. Idan har ya zamana cewa idan gwamna ya zo ko aka ƙyale dama cewa kowane gwamna in ya zo zai iya sabuwar doka ya ƙirƙiri masarautu, wani ma in ya zo ya yi sabuwar doka ya canza masarautu. So haƙiƙa an kama hanyar gurgunta darajar masarauta a arewa. Kuma alal haƙiƙa, kamar yadda na ce, masarautun nan suna ɗaya daga cikin jigo na tafiyar da al'amuran rayuwar jama'a. Abu ne wanda yana da kyau masarautun nan su zama suna da ƙima da daraja da mutunci a idon mutane da kuma idon gwamnati. Kuma yana da kyau su hukumomi su riƙa cire al'amarin siyasa a cikin abin da ya shafi masarautu. Domin yau idan aka ce babu dattawa ko iyaye masu tsawatar ma al'umma, to ina mai tabbatar maka da cewa babu gwamnatin da za ta iya tafiyar da gwamnatinta da kyau yadda ya kamata. Domin sarakunan nan suna da dama wanda suke sawa a yi ko kada a bari. Misali, yanzu duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa da yake neman mulki, za ka ga sai ya je babban masarauta, ya je ya kai gaisuwa. Wannan shine yake nuna maka cewa su masarautun nan suna da kima da daraja. Ko da ba su fito ƙarar sun ce wa mutane ku zaɓi wane kar ku zaɓi wane ba, akwai bayanai da za su yi na a kwantar da hankali, a yi zaɓe cikin natsuwa, a yi kaza, a bar kaza. So masarautun nan suna da faɗa a ji ƙwarai da gaske. So haƙiƙa wannan abu da ya faru, haƙiƙa ya girgiza al'umma ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda za mu iya cewa lallai an kama hanyar lalata darajar masarautu ƙwarai da gaske.
To Malam Yusuf, da yake mai faruwa ta riga ta faru, kuma wannan ya faru a lokacin da shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jagorantar jihar Kano, ya sauke a masarautar Kano ya rarraba ta zuwa huɗu suka zama biyar har da ita wato masarautar Kano wadda ta daɗe dama bisa tarihi. Na ji ka ba da misali mai kyau cewa yanzu da ake tsarin demokuraɗiyya a duniya, haramun ne sojoji su yi katsalanda a kifar da halastacciyar gwamnatin demokuraɗiyya da aka zaɓa. Wannan zai ba da dama ga majalisun tarayya da na jihohi su samar da wani ƙudurin doka da zai haramta wa gwamna ko 'yan siyasa su ma su yi katsalandan wurin harkokin masarautu kamar yadda yake faruwa a wasu lokuta a Najeriya.
To lallai wannan ya zama wajibi a yi haka, kuma Ita majalisar masarautu ta Arewa ko majalisar masarautu ta Najeriya gaba ɗaya su ne ya kamata su rubuto Ma majalisa irin wannan buƙata tasu na cewa a ƙirƙiri wata doka a majalisar tarayya wanda gwamna bai da ikon canza duk wani sarki da aka miƙa masa sandar girma kuma aka naɗa shi ba tare da ya saɓa wasu dokoki ba.
Wa majalisa.
Ya zamana cewa a ƙirƙiri wasu dokoki masu sarakunan a gwamnatance, ya zamana babu wani gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ciyaman na local government da zai iya cire gwamna matuƙar gwamna ba ya saɓa irin wannan doka ba. Amma ya zamana cewa dan yau ina gwamna, sai ya zamana cewa sarki na jihata baya tare da ni, sai in samu 'yan majalisan jihata mu ƙirƙiri wata doka da za a cire shi ko a rage mai ƙarfi. Wannan gaskiya bai dace ba ƙwarai da gaske, kuma illa ne ga tafiyar harkokin gwamnatin ita kanta. So hakika wannan ya zama wajibi su hukumar majalisar masarautu ta Najeriya, ko in ce ta Arewa, ƙarƙashin shi mai martaba sarkin musulmi, dole ne a haɗu a zauna da su masu yin doka ta ƙasa, wato a tsara doka na haramta ma gwamnoni haka. Domin in ba haka ba, ina mai tabbatar maka da cewa kusan duk masarautunmu akwai dama kenan yanzu nan gaba da gwamna na zuwa zai iya cire sarki ya kawo nashi. To idan ya zama na an yi haka, to abin ya zama na cewa sarauta ba ta da daraja kuma ba ta da kima, wanda rashin kimarta ko darajarta illa ne ga tafiyar harkar gwamnatin ita kanta.
Muna fatan haka ya zama alkhairi ga jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Malam Yusuf, labarinmu na gaba ya shafi sha'anin tsaro ne, inda na ga wata sanarwa da shalkwatar tsaron Najeriya ta fitar tana kalubalantar gwamna Dikko Radda na jihar Katsina cewa bayanan da aka ruwaito yana yi cewa sojoji ke taimakawa 'yan ta'adda a jihar. Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce ba daidai ba ne wannan batu da gwamnan ya yi. Na ji kuma sanarwar tana cewa ba za ta bige da faɗi in faɗi tsakaninta da gwamnan ba, a riƙa cece kuce tsakaninta da gwamnan. Kuma kamata idan ma akwai wasu ƙalubale ko ɓata gari a cikin sojoji, ai gwamnan yana da dama da zai kai wa shalkwatar tsaron Najeriya rahoto a ɗauki matakin ladabtar da su. Amma hakan da ya zo ya yi kuɗin goro kamar ba daidai ba ne. Batun zargin sojoji ko 'yan sanda ko hukumomin tsaro da hannu wajen matsalar tsaro an daɗe ana yin shi. Wannan batu da ya fito daga gwamna na jihar Katsina cewa sojoji suna taimakawa 'yan ta'adda a jihar da kuma martanin da ita shalkwatar rundunar tsaron Najeriya ta mayar, ya kake kallon wannan al'amari?
To haƙiƙa a wannan zargi ko bayani da shi mai girma gwamnan Katsina Alhaji Umar Dikko Radda ya yi, a haƙiƙa wani abu ne mai tayar da hankali ko ban tsoro ƙwarai da gaske. Domin dukkan abin da ya shafi al'amarin tsaro na ƙasa abu ne wanda ya kamata a yi taka tsantsan da shi ƙwarai da gaske, kuma a san me za a ce, me za a faɗa akan al'amarin da ya shafi tsaro. To idan muka duba za mu fahimci cewa a kowace jiha gwamna shine chief security officer na wannan jihar. Kuma yana da kyau dama ya zama ya fi kowa sanin me yake faruwa na shige da fice akan al'amarin tsaro na jiharsa. Wannan ya nuna cewa lallai mai girma gwamnan jihar Katsina ya damu da matsalar tsaro da take faruwa a jiharsa, wanda har ya gano cewa akwai wata maƙarƙashiya ko kutungwila da ake haɗa kai da hukumomin tsaro da su 'yan waɗannan ta'adda ɗin. Duk da abin za mu ce zargi ne, kuma an daɗe ana irin waɗannan zarge-zarge tun lokacin Boko Haram har ya zuwa wannan lokaci da ake fama da matsala na 'yan bindiga ko masu garkuwa da mutane. Domin idan kana fira da waɗannan 'yan ƙauyaku namu, mazauna ƙauyaku waɗanda suna cikin daji, za su tabbatar maka da cewa lokaci-lokaci akwai jirgi mai saukar angulu da yake shigowa dajikan da 'yan ta'addan nan suke. An daɗe ana samun irin waɗannan rahotanni, kuma ita hukumar tsaro ta ƙasa bata fito ta yi mana cikakken bayanin shi wannan jirgi mai saukar angulu da yake shiga dajijjikan wani inda waɗannan malaɓar 'yan ta'adda take, me yake zuwa yana yi. Shin hukumomin tsaron ne suke zuwa wurin, ko kuwa wasu ne waɗanda suke taimakon 'yan ta'addan suke zuwa wurin? Wannan an daɗe ana yin irin wannan abu. To sai dai shi wannan zargi da shi mai girma gwamna ya fito da shi a fili, abin da ya kamata a matsayinsa na gwamna, yana da kyau ya samu shi mai girma Chief of Army Staff ya sanar da shi ga irin Abubuwan da ya binciko, domin shi shugaban rundunar sojoji ta ƙasa shi ma ya kafa kwamitin bincike. Duk da ba mu sani ba ko shi gwamna ɗin ya yi irin wannan abin ne bai ga ya yi mai maganin abun ba har ya fito fili ya subul da baka ya faɗi irin waɗannan abubuwa. So hakika lallai abubuwan da ya kamata su hukumomin tsaro na ƙasa su yi, musamman hukumar 'yan sanda ta ƙasa, shine dole a haɗa kai da shi mai girma gwamna, domin ya san dalilin da ya sa ya irin wannan bayani. Kuma a matsayinsa na mai ilimi, chief security officer na wannan jihar, ya san illar faɗin irin wannan magana matuƙar ba gaskiya ba ne. So a zatona ko a hasashe na, tunda har ya faɗa, akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin. So matuƙar ana so a kai ƙarshen al'amarin rashin tsaro a ƙasa, so yana da kyau lallai a haɗa kai da mai girma gwamnan jihar Katsina, a fahimci inda ya samo wannan leaked, wato me zan ce ma leaked da Hausa, yau inda ya samu wannan bayanan sirri, kuma a binkici su wane ne suke da hannu a cikin wannan abubuwa, sannan ita hukumar sojoji ta gurfanar da su kuma a yi maganin su domin a dakatar da irin wannan abubuwa.
Wayannan bayanan sirri.
Wato mun daɗe muna bayanai na cewa za ka ga sojoji a cikin daji inda aka kai su, za ka ga soja yana kiwo kuma ya sayi gona ko ya karɓi hayar gona a inda aka kai shi domin ya maganin tsaro. Ashe ko kaga har in soja za a kai shi daji don ya maganin tsaro, ya karɓi hayar gona ko ya sayi gona, ya sai tumakai ko shanu yana kiwo a wannan dajin da yake, kaga wannan sojan ba zai taɓa so ya bar wannan dajin ba. Duk yadda za su yi su magance abin da za a ɗauke su a wannan dajin ba za su yi ba. Hakika yana da kyau gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari. Lalle akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan al'amari, domin mu talakawa mun daɗe muna kokawa akan ire-iren wannan al'amari. Domin wannan abu ya faru da mu a jihar Katsina a wuraren yankin Dutsen Ma, ta yarda ba mu daɗe da wuce road block na soja ba, bai wuce kilomita 1 ba, sai gashi ana tsayar da mu cewa akwai 'yan ta'adda a gabanmu. Muka dawo baya wajen sojojin nan a jihar Katsina fa, muka shaida musu ga abin da yake faruwa a gaba, amma ina tabbatar maka babu abin da suka yi, sai dai muka jira a wurinsu har muka ga motoci sun fara wucewa, muka tabbatar da hanya lafiya lau, sannan muka zo muka wuce. Abin da ya kamata a lokacin su su jagorance mu, su shiga gabanmu mu je wannan wuri, amma ina mai tabbatar maka ba su ba, suna maganar cewa su ba a ba su kwaman na su matsa daga inda suke ba. So kaga ire-iren wannan abubuwa gaskiya yana da kyau hukumar sojoji ta ƙasa ta yi zurfin bincike a cikin wannan al'amari, kuma a yi maganin wannan al'amari domin 'yan ƙasa su samu sauƙin rayuwa, a samu sauƙin noma a jihar Katsina da jihar Zamfara da Sokoto da sauran jihohinmu na Arewa.
Malam Yusuf, wannan batu da ake tsakanin gwamna da shalkwatar tsaron Najeriya na zargin da ya cewa wasu sojoji a Katsina na taimakawa 'yan ta'adda ko ayyukan ta'addanci, da kuma martanin da ita shalkwatar tsaro ta mayar cewa ba daidai ba ne wannan batun, yana da ƙorafi, idan yana da ƙorafi ko yana da zargi kamata ya gabatar wa shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ɗauki mataki na zartar da su a gaban kuliya. Wannan batun ya zo ne daidai lokacin da ake ta muhawara akan alfanu ko rashin alfanun samar da 'yan sandan jihohi, domin ai sojojin ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke ba jihohi ba. Ga alama gwamna yana kuka ne saboda bai da iko da su ya ce su ko su bari. Idan aka samar da 'yan sandan jihohi, kana ganin zai ba da gwamna damar ya yi aiki da su yadda ya kamata da tunkarar matsalar tsaro a jiha, duk da yake ana kuka akan ƙila a yi amfani da shi ta fuskar siyasa ma yadda bai kamata ba?
To hakika maganar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi a irin halin da muke ciki a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya kuma arewa ta yamma, hakika a yanzu ya dace ƙwarai da gaske, domin kamar yadda ka yi bayani, lallai gwamna bai da cikakken iko da dama na baiwa sojoji kwaman. Akwai iya limit ɗin da yake da shi a tsakanin shi da su. Akwai kuma limit ɗin da ko ya ba su dama ba za su yi ba har sai sun samu oda daga Abuja. So hakika yana da kyau gwamnatin tarayya matuƙar tana son ta taimaki harkokin tsaro a ƙasar mu Najeriya, to a baiwa gwamnonin nan dama su ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, domin ƙirƙirar 'yan sandan jihohi shine zai baiwa gwamnonin nan cikakken iko da dama na cewa suna da rundunonin da za su iya tura su duk inda suke so, duk inda suka ga dama, duk inda suka samu labarin wani rahoto na malabar.
'Yan ta'adda suna da daman su kira kwamandan su na wannan jiha su ce wuri kaza, wuri kaza, a je a tuntuɓa, a je a duba menene yake faruwa. Koma bayan irin halin yanzu da ake ciki, wanda ko da an yi ma hukumar sojoji ko ta 'yan sanda magana, wani lokaci za su ce sai sun karɓi command daga Central Command. To hakika yana da kyau Central Command na kowane tsaro na jiha ya zama da cewa yana hannun gwamna. Har idan a cikin wannan yanayi aka hana gwamnoni damar cewa su ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, so yana da kyau ya zama na a baiwa GOC na kowane jiha damar cewa duk inda gwamna ya buƙaci ya tura troop na sojoji ko na 'yan sanda, to ya zama na cewa aje, ya zama na cewa gwamna yana da full command na security da suke jiharsa, wato sojoji da 'yan sanda da civil defense. Idan ko ba haka ba, gwamna yana da limit tsakaninsa da waɗannan hukumomin tsaro, to a baiwa gwamna dama ya ƙirƙiri 'yan sandansa na jihohi wanda za su taimaka ma su waɗannan sojojin da 'yan sanda, tunda su sojojin da 'yan sanda akwai limit ɗinsu, akwai inda ba za su shiga ba sai sun samu command daga Abuja. To yana da kyau gaskiya a halin yanzu lokaci yayi da za a baiwa 'yan sanda, da za a baiwa gwamnoni dama su ƙirƙiri 'yan sandan jihohi. Maganar cewa za a yi amfani da su lokacin zaɓe ko su almundahana ko wani abu, so a duba yanzu kafin zaɓen muna da shekara 3 nan gaba. Shin dalilin zaɓe sai a ƙi a yi amfani da wata dama da za a yi maganin tsaro a ƙasa har shekara 3? Kafin lokacin an gama kashe mu kenan. Ina mai tabbatar maka a jihar Katsina a halin yanzu akwai ƙauyaku ko local government wurin guda huɗu inda 'yan ta'addan nan sun tabbatar ma da manoman wannan yankin cewa ba za su yi noma a wannan yankin ba bana. So kaga wannan abu ne mai firgitarwa a daidai lokacin da abinci ya yi tsada, ba halin talaka ya yi noma, kuma an hana shi a dama ta walwala na kiwo da noma, ga abinci ya yi tsada. So yana da kyau gwamnonin nan a ba su dama su ƙirƙiri 'yan sandan jihohi domin taimaka ma al'umman da suka zaɓe su. Yana da kyau a duba cewa ba wai shugaban ƙasa kawai aka zaɓa ba. Shugaban ƙasa shine in charge na rundunar sojojin ƙasa. To bayan an zaɓi shugaban ƙasa, mutanen mu fa sun zaɓi gwamna. Akwai haƙƙinsu akan gwamna na ya tsara lafiyarsu da rayuwarsu. So yana da kyau a baiwa gwamna duk damar da ya kamata a bashi domin kare rayuwa da walwala na mutanen jiharsa.
Malam Yusuf, labarinmu na gaba da na ga jaridu sun ɗauka muhimmi a wannan safiya, bayani da ya fito daga hukumar zaɓe ta Najeriya, inda ta ce zaɓukan ƙananan hukumomi naɗi ne kawai da jam'iyyu masu mulki suke a jihohinsu. Wannan ko batu da ya fito daga hukumar zaɓen Najeriya, 'yan adawa dama musamman a jihohi sun daɗe suna kuka da shi. Ko a baya an ji jam'iyyar Labour Party tana cewa yadda zaɓuɓɓuka suke ƙazanta na ƙananan hukumomi a Najeriya a jihohi, akwai buƙatar ita hukumar zaɓe ta Najeriya ta karɓe zaɓen daga hukumar zaɓe ta jiha ta riƙa gudanar da shi, ko ba komai za a samu ci gaban da ake da buƙata. Wannan bayani da ya fito daga hukumar zaɓe ta Najeriya cewa zaɓukan ƙananan hukumomi a Najeriya naɗi ne kawai jam'iyyu masu mulki suke a jihohi ba zaɓe ba, kana ganin zai kai ga fito da wani jadawali ko ƙuduri ko tsari na sabunta harkar zaɓe na ƙananan hukumomi a jihohin Najeriya?
To hakika wannan bayani da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi, wannan bayani haka yake tabbas. Domin dalilin da ya sa zan ce maka haka yake tabbas, a duk lokacin da za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi a kowace jiha, za ka samu gwamnan da yake ci a wannan jihar, jam'iyyarsa kusan ita ce take lashe duka zaɓuɓɓukan wannan ƙananan hukumomi 100%. Domin akwai jihar da aka yi zaɓe a kwanakin baya, jihar tana da local government sama da 30, duka ya zama na cewa jam'iyyar gwamnan ita ce ta lashe zaɓen. Kai ka san da ganin wannan abu, ka san cewa akwai almundahana a ciki.
Amma Malam Yusuf, na ji wasu sun ce farin jini ma yana jawo haka ko?
To hakika ba za mu iya cewa a'a ba, amma lallai babu gwamnan da yake da wannan farin jinin da zai kawo 'yan takararsa kuma a ce gaba ɗaya sun lashe zaɓe. Wannan ba zai yiwu ba a mulkin dimokuraɗiyya. Domin ina mai tabbatar maka da cewa akwai ƙananan jam'iyyu waɗanda akwai mutanen da waɗannan mutanen ƙananan hukumomin suna son su kuma sun cancanta, amma dalili saboda ba su samu tiket a waccan babbar jam'iyya ba, sai kaga sun faɗi zaɓe, kuma mutanen ana zaɓen su. So hakika a hukumar zaɓe ta jiha Lallai ni ina ganin a ganina ba ta da wani amfani, domin dama ce da aka baiwa gwamnoni su yi abin da suka ga dama a ƙananan hukumomi. Kuma ƙananan hukumomin nan shine matakin farko da talaka yake samun sauƙi a cikin rayuwarsa. A wancan lokuta za ka samu cewa shugaban ƙaramar hukuma yana ba da ƙananan kwangiloli na kwalbati da ɗan fentin makaranta da sauransu. Amma yau an wayi gari saboda naɗi ne ake yi, gwamna ne zai shirya mutanensa ya ce kai za ka riƙe mana local government kaza, kai local government kaza, kuma gwamnan nan ya yi duk yadda zai yi don waɗannan mutane su samu tiket na jam'iyyar da yake, kuma idan aka zo a yi abin da za a yi a ga cewa wannan mutumi ya zo. So kaga sai abin da gwamna ya ce mai yayi, duka kuɗaɗen da ya kamata ya tafi zuwa local government sai iya abin da gwamna ya ɗibo ya basu. Akwai wani shugaban ƙaramar hukumar da yake tabbatar da cewa iya kuɗin da zai biya albashi ake turo masa, ɗan ragowan bai wuce naira miliyan 1 ko miliyan 2, wanda shine zai yi running activities na wannan local government ɗin kafin wani watan ya zo. Kaga maganar ya ba da kwangila ta ayi kwalbati ko ya je wani asibiti, primary health care, ya sai magani ko a ɗan gyara musu asibitin, bai da wannan damar, domin iya kuɗin da zai biya albashi ne ake turo masa, sai ɗan abin da zai ɗan riƙe a hannunsa na shan mai da sauransu. Wannan bai dace ba. Haƙiƙa da za a ƙirƙiro da damar da cewa ƙananan ciyamomi na ƙananan hukumomi za su riƙa samun damar da ta dace irin da, to ina mai tabbatar maka da cewa tururuwar mutane ma zuwa manyan birane na ƙasa zai ragu. Domin in ciyaman yana aikin da ya kamata, local government tana functioning abin da ya kamata ta yi tana yi, so ina mai tabbatar maka da cewa akwai mutane da yawa waɗanda babu buƙatar su fito. So me ya kawo haka? Dalili saboda mafi yawancin zaɓuɓɓukan naɗe-naɗe ne ake yi, gwamna ne yake yin abin da ya ga dama. Hakika ina mai goyon bayan ita hukumar zaɓe ta ƙasa da wannan bayani da ta fitar, lallai a ɗauke maganar zaɓen local government ya zuwa a hannun gwamnoni, a mai da shi zuwa ga tarayya, ta yadda za a turo maka hukumomin zaɓe daga wani wuri da kai baka ma san su ba, kuma sun zo ne su ba su san kowa ba ma a wannan jihar, sun zo ne su gudanar da zaɓe, abin da 'yan wannan ƙaramar hukuma suka zaɓa su tattara bayanai su koma da shi Abuja, a sanar da zaɓen a Abuja ba ma a wannan jihar ba. In aka yi haka, hakika local government za ta samu dama da ya kamata ta samu domin ta yi ma.
Malam Yusuf, labarinmu na gaba kuma na ƙarshe ya fito ne daga bankin Najeriya CBN da take cewa kuɗaɗen da ake nema na dalar Amurka don fita ƙasashen ƙetare a nemo magani ko jinya ya ragu da kusan dala miliyan 5.2 kamar yadda bankin fitar. Tunda an samu rarar dala miliyan 5.2 daga kuɗaɗen da ake nema ko ake da buƙata na dalar Amurka daga Najeriya don a fita waje a yi magani. Wannan yana nufin kamar darajar naira zai ƙara samun tagomashi a kasuwar hada-hadar kuɗi kenan, duk da yake har yanzu farashin ana cewa yana nan akan 1,500 da wani abu a kasuwannin hada-hadar kuɗi ta Najeriya.
Na'am, to hakika wannan bayani da ita wannan hukuma ta fitar na raguwar neman dalar Amurka wanda ake fita ƙasashen waje domin yin magunguna da sauransu, wannan bayani haka yake, domin alal hakika ita dalar ta yi tsada ƙwarai da gaske kuma darajar naira mu ta karye. So duk wanda zai fita ƙasar waje domin neman magani yana nan Najeriya, idan ya yi lissafin zunzurutun kuɗaɗen da zai sa na naira ya sai dalar domin ya tafi waje, hakika zai ga cewa ba ƙananan kuɗi ba ne. Ko ba bayan da a lokacin da dalar tana naira 500, 400, wanda ba wani tazara ba ne sosai, mutane za su ɗiba dala su tafi ƙasashen waje su je neman magani ko wasu abubuwa. To hakika yanzu tsadar dalar ya sa dole mutane sun rage tafiye-tafiyen da suke yi ƙasashen waje in ba abin ya zama dole ba ƙwarai da gaske. Kuma ita kanta gwamnatin da za ta yi amfani da damarta na hana mutane tafiya ƙasashen wajen domin nemo magani da ya fi, domin muna da dama ƙwarai da gaske Wanda za a iya kawo waɗannan asibitocin da kuma equipment da yake a waɗannan asibitocin na waje a kawo su Najeriya. Mafi yawancin mutanen da suke fita waje don neman magani, mafi yawancin su sukan faɗa mana wani ma zai je ya ga doktan da ya duba shi ko doktan da ya jagoranci mai operation ɗan Najeriya ne.
Ɗan Najeriya ne.
Ɗan Najeriya ne ƙwarai da gaske. Me ya kawo waɗannan doktoci suke barin Najeriya? Rashin kyan al'amarin ƙasan da lalacewar albashi da rashin kayayyakin aiki. So hakika da gwamnatin tarayya za ta samar da asibitoci, mun ga lokacin Abacha ya yunƙuro da irin wannan ƙuduri wanda ya ƙirƙiri National Hospital. So da a ce kowane gwamna shi ma zai ƙirƙiri a state hospital babba a jiharsa, ta yarda duk abin da za ka je waje don neman lafiya ko wani inji da zai auna ka a kawo shi ƙasarmu, to da babu wani ɗan jiha da zai fita waje domin neman magani. In aka yi haka, darajar nairar mu za ta ƙaru ƙwarai da gaske, domin maimakon mu ta ba da nairar mu ana ba mu dalar Amurka muna tafiya neman magani ko mu je hutu ko mu biya ma 'ya'yanmu makaranta. In za a gyara makarantun, a gyara asibitocin, hakika darajar nairar mu za ta gyaru ƙwarai da gaske.
Daga ƙarshe kafin mu kammala, Malam Yusuf, da yake muna maganar kiwon lafiya ne da kuma raguwar dala Amurka miliyan 5 da wani abu da aka samu na rashin neman su saboda tsadar shi na fita a nemo magani. Na ji kana cewa da za a yi tsari mai kyau ba ma buƙatar a nemi wani kuɗi da sunan za a tafi wata ƙasa neman magani. To amma ai inda za a je yankunan karkara, Malam Yusuf, da ƙauyuka da ƙananan hukumomi, a ga yanayin da asibitocin gwamnati suke, abin azib da hawaye ne. A yi kuma tir da Allah wadare da matsalolin da suka kai ga lalacewar waɗannan gurare na kiwon lafiya. Akwai asibitoci da na ji ana ba da labari za ka je ka ga ba janareto, ba wuta, gara ta cinye silin, ga sauro. Ka tafi da wata rashin lafiya kuma ka ƙara ɗebo wata rashin lafiya daga asibitin da ka je. Da yake an samu raguwar waɗannan kuɗaɗe, wannan yana ba da dama ga gwamnati ta amfani da wannan damar tata ta gyara asibitocin Najeriya kenan.
Eh, wannan hakika dama ce ƙwarai da gaske, duk da raguwar kuɗaɗen fa ba wai ya koma hannun gwamnati ba ne. A'a, dalar ce da ake nema wanda ni zan zo in siya, kai ka zo ka siya, to ba mu siya ɗin ba. To kaga abin ya ragu. So ita gwamnati ita ce ya kamata ta yi amfani da dama, kuma ba lallai sai gwamnati tana da kuɗi za ta yi irin waɗannan abubuwan ba. Su waɗancan asibitocin da muke zuwa a waje, ai su ma ba asibitocin gwamnatin wannan ƙasa ba ne. Za ka samu asibitoci ne na masu hannu da shuni na mutanen wannan ƙasar. So kuma shirye suke da yau in gwamnati za ta samar da tsaro da atmosphere na ƙasa mai kyau, wato a samar da tsaro, a samar da wuta, a samar da hanya, a baiwa waɗannan asibitocin fili a ce ku zo ku gina asibiti, za su zo su gina ƙwarai da gaske.
Da yanayi mai kyau. Na'am.
Shirye suke, 'yan kasuwa ne. To rashin tsari ne na ita gwamnatinmu da komi mun mayar da kanmu a baya, sai dai mu ɗiba kuɗi mu tafi America ko Ingila ko Dubai ko India don neman lafiya.
Kuma ka je ka ga ɗan Najeriya a matsayin likita.
Ka je ka ga ɗan Najeriya a matsayi. Akwai wata da take tabbatar mana da cewa ta je aka tabbatar mata da doctor bai zo ba.
Eh.
Tana ta jira tana, sai gashi doctor ɗin ɗan local government ɗinta ne.
Masha Allah.
Sun yi fira da shi local government ɗinsu ɗaya. Ta dawo tana faɗa ma mahaifinta gashi gashi ai wane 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 ne.
Eh.
To kaga duk ire-iren wannan abu abu ne na zub da hawaye idan ka je ka duba halin da general hospital ɗinmu suke ciki a ƙasar mu. Gaskiya yana da kyau gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi su tashi tsaye su taimaki jama'a, su sani cewa fa kiwon lafiya yana ɗaya daga cikin basic, one of the most basic amenities da ya kamata kowace gwamnati ta baiwa ɗan ƙasa. To amma mu namu ba abin da ya shafi gwamnati da al'amarin da ya shafi kiwon lafiya, wanda yana da kyau a samu gyara domin rayuwar 'yan ƙasa ta inganta.
To Allah ya sauke.
Amin.
Masu kallonmu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na sharhin jaridu na kumallo na wannan safiya da muka duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka. Malam Yusuf, muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
To ina godiya ƙwarai da gaske da fatan Allah ya sa mu yini lafiya.
Amin summa amin. A madadin bakon namu da hukumar talabijin ɗin Farin Wata da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, ke muku fatan alkhairi sai.